Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi mai suna Ba Tabbas, mallakar Khadija Sabi'u Yahaya. Shiru Dr. Arman yayi yana duban su duka, baya so ya yanke hukunci ba akan daidai ba. Ya san Baba Karima mutuniyar kirki ce, hasali ma ba ruwanta da shiga irin waɗannan sabgogin da basu shafe ta ba. Tunda yake aiki a asibitin bai taɓa ji ko hayaniya ta haɗa ta da wani ba. Kowa ganin girman ta yake a asibitin, likitoci da sauran jama'a, amma shi Dr. Najib ba a ce ga wani haɗi nasa ba da ya sani ba, kasancewar sa ba mai son hayaniya ba, shi yasa ma baya shiga abin da bai shafe shi ba. Gyaran murya Dr. Arman ya ɗanyi yana gyara tsayuwarsa, kana ya dube su gaba ɗaya. Ina ga Baba Karima da kai Dr. Najib ku biyo ni zuwa ofis nawa. Kai ma haka dattijo, domin ba zan iya da wannan abu ni ɗaya ba, dole sai an fara bincika lamarin kafin a bawa wani gaskiya. Cewar Dr. Arman, dan kuwa ba zai iya ɗin ba shi ɗayan ba, tunda ba alkali da zai yanke hukunci a yanzu ko kuma ya yi saurin bawa ɗaya daga cikinsu gaskiya ba, sai an yi bincike tukunna. Wani shegen kallon kin faɗa a shalda Dr. Najib ya bi Baba Karima da shi yana wani mele baki tare da karkatawa ya fara tafiya. A jiya zuciya ta sauke, kana ita ma ta fara takawa tana mamakin wannan lamari. Tabbas da idanta ta ga lokacin da ya saka kodar a cikin kwalin a lokacin da yake waya yana sanar da inda za su haɗu da wanda zai siyarwa ɗin. Ku dakata, wannan mutumin ba shi da gaskiya, domin kuwa duk abin da Baba ta faɗa a kansa gaskiya ne. Da tsantsar mamaki gaba ɗaya mutanen wurin suka mayar da kallon su ga kan yarinyar da take maganar yayin da take ƙarasowa wurin, jikinta sanye cikin kaya irin na marasa lafiya na asibitin, yayin da hannunta ɗaya ke sanye da arm sling. Dakatawa Kubura da shigowarta wurin kenan ta yi tana kallon mutanen da ke wurin, sannan ta mayar da kallonta kan yarinyar. Tsaf ta gane ta, dama kuma wurinta ta zo kawai a domin ta ga yanayin jikin nata, domin daga nan ma Kaduna ta nufa. Sun kammala training da ya kawo su, ita ma za ta koma ta ci gaba da shirye-shiryen biki. Wai ina nurse ɗin asibitin nan ne da ba su son aiki? Su ba ta yaya za su bari mai fama cutar mental illness ta shigo cikin jama'a irin haka? Dr. Najib ne mai maganar a gigice yana duban yarinyar da kallo guda ya mata, shakka ta ɗarsu a ransa, musamman lokacin da ya haɗa idanunsa da nata grey idanu. Shi yasa ya yi wannan magana, duk da baya tunanin tana da hujjar da za ta tona masa asiri, amma ai wataƙila ita ɗin ɗaya daga cikin waɗanda ya taɓa yi ma zamba cikin aminci ne, ya siyar da wani sassa na kayan cikinsu ba tare da saninsu ba. Dubanta Dr. Arman ya yi a nitse da jin kalaman Dr. Najib, so yake ya ga ta inda ta alakantu da kalmar da ya kira ta da mai taɓin hankali. Wata uwar harara da bata san ta iya ta ba haka Kalisa ta gallama Dr. Najib. Ai kuwa a kufule ya buɗe baki zai yi magana, Dr. Arman ya ɗaga mishi hannu tare da gyara zaman farin glass da ke idanunsa, kana ya ce da ita a taƙaice, "Your evidence." Shiru ta yi tana raba ido, bata gane menene ya faɗa ba, amma cikin ƙarfin hali da ta aro ta yafa ta fara magana. A lokacin da ya lura Baba ta ji wayar da yake yi ne kuma tana bin bayansa, wannan dalilin yasa lokacin da ya shigo wani kwana ya yi saurin ciro kodar da ke cikin kwalin ya ɓoye a wuri na daban kafin ta ƙaraso wurin da yake. Ta faɗa tana mayar da kallonta akan Dr. Najib da zufa ta fara keto masa, sai faman ƙara zazzare ido yake cike da rashin gaskiya ƙarara da ya bayyana a tare da shi. La, ka ji wani sharri wai. Likita Arman ya katse Dr. Najib ɗin da faɗin hakan bayan ya ɗaura hannu saman labbansa yana masa alama da ya shiru. Menene kake haka ne kamar ba mai ilimi ba? Ka san kana da gaskiya, ka bari mana a fara bincikawa. Cewar likita Arman ba tare da ya kuma duban Dr. Najib ɗin ba, dan kuwa shi ma ya fara jin bai yarda da shi ba. Ai likita ka bar shi kawai, idan yana jin sharri ni ma nake masa. A je a duba CCTV kyamara mana, ai na san akwai a cikin asibitin nan. Cewar Kalisa tana dalla ma Dr. Najib harara a fakaice, domin duk da bata ji abin da ya faɗa ɗazu ba, amma ta san da mara hankali ya danganta ta. Tsumu Dr. Najib ya yi, ba shi da abin faɗa, gaba ɗaya bakinsa ya mutu. Haka a dole likita Arman ya saka a gaba suka tafi domin duba CCTV na asibitin don tabbatar da gaskiya. Ilai kuwa koda aka duba CCTV, exactly abin da Kalisa ta faɗa shine abin da aka gani. Ai kuwa ran likita Arman ya ɓaci sosai, nan ya tasa Dr. Najib a gaba zuwa gaban sauran manya a asibiti. Lallai yarinya ke ɗin yar baiwa ce kuma baki da tsoro, tun da har kika yi sanadin tonuwar asirin wannan shedanin. Cewar Baba Karima tana dafa kafaɗar Kalisa sannan ta yi gaba. Dama tuni mutanen da ke wurin sun watse, kowa da maganar abin da ya faru a bakinsa. Kalisa bata ce komai ba, ta juya za ta koma room ɗin Da ta fito. Am na ce ba. Juyowa ta yi jin kamar an yi magana ta bayanta. Ajiyar zuciya ta sauke, gabanta ya ɗan faɗi ganin kyakkyawar budurwar da ke tsaye gabanta sanye cikin Arabian gown, kafafunta sanye cikin takalmi mai tsini, ta yane kanta da mayafi, ga backpack goye a bayanta, hannunta duk biyun riƙe da hannun backpack ɗin da ke goye a bayanta, ga kuma glass da ke manne da fararen idanunta. A kallo guda da kamata kaga cikakkiyar wayayyiya kuma yar gayu wacce ta san kanta. Murmushi ta yi ma Kalisa daga tsayin da take. Ganin haka ita ma Kalisa ta mayar mata da martanin murmushin. Na gode sosai antina da kika taimake ni daga hannun wannan azzalumin. Na san kashe ni ya so yayi, Allah bai bashi nasara ba, kuma na ji daɗi da aka kama shi. Cewar Kalisa lokacin da take zaune a saman gadonta bayan sun shiga room ɗin Kubra take sanar da ita dalilin zuwanta gare ta. Kar ki damu ƙanwata, ai na ga kamar ma hannun yayi sauƙi ko? Kubra ta tambaya tana ɗan duban hannun. Eh anti, yayi sauƙi, ai za a iya sallama na yanzu ko? Kalisa ta amsa mata tare da yi mata tambayar cike da son jin amsar da za ta bata, don kuwa hankalinta yayi da tunanin hukubar da za ta karɓa hannun Adana kawai take yi. Eh to gaskiya ban sani ba ko za a iya sallamar ki a yanzu, amma kan me yasa ƴan uwanki ba su zo ba har yanzu? Ko dai ba su samu labarin halin da kike ciki a yanzu ba? Dama ai sun zo sun tafi su dawo ne. Kalisa ta faɗa cikin inda inda don ta rasa amsar da za ta bata. Oke to bara ni dai na tafi, lokaci yana ƙurewa. Allah ya ƙara lafiya ƙanwata, cewar Kubra tana murmushi har ta juya za ta fita, sai kuma ta juyo. Kin gama ko sunan ƙanwar tawa ban ji ba, zan tafi lalle a gaishe da wannan antin. Ta faɗa tana ɗan dariya. Murmushi mai bayyana haƙoran Kalisa ta yi jin abin da sabuwar antin nata ta faɗa. Sunana Kalisa, ta faɗa cikin muryarta mai daɗin sanyi. Masha Allah, ki ce takwara ce, tun da na ga Kalisa da Khadija ai duk ba bambanci, duk abu guda ne. Dariya Kalisa ta kuma yi, ita ma Kubra tana murmushi. By the way, sunana Khadija, ana kirana da Kubra, suna mai daɗi kuwa. Masha Allah, na gode sosai anti Kubra, cewar Kalisa. Kubra ta faɗa tana juyawa. Au anti, na ji kin ce zaki tafi, dama ba a nan garin kike ba? Kalisa ta yi tambayar da ta tsaya mata tun lokacin da ta ji Kubra ta ce za ta tafi. Eh kam ƙanwata, ni ba a nan nake ba, dama aiki ne ya kawo ni kuma na kammala, zan koma garinmu Kaduna. Washe baki Kalisa ta yi, la ai dama anti daga ganinki na san yar birni ce ke, ina so na je birni na ga mutanen birni amma ba dama. Ta faɗa tana kalar tausayi. Da dama mana ƙanwata, anya kuwa anti? Eh mana Kalisa, aikin zama ƙanwata yanzu, kuma dama kin ga bikina ya kusa, ai zaki zo ko dan ni ko? Kubra tambayar ta taimaka Kalisa a matsayin zolaya a wurinta, sai dai ga mamakin ta sai ji ta Kalisan ta amsa mata da faɗin, eh wallahi zan zo in dai Adana ta bar ni, zan ce mata bikin sabuwar antina ce wacce ta taimake ni. Good, tun da hakan ne bara na rubuta miki address ɗina a Kaduna. Kubra ta faɗa tana ƙoƙarin sauke backpack da ke bayanta domin ɗaukar abin rubutu. Ai a'a antina, kawai ki faɗa min adireshin zan riƙe a kaina, ba sai kin rubuta ba saboda zai iya faɗuwa. Jin abin da Kalisa ta faɗa ya sa Kubra fara ciro backpack ɗin kamar yadda ta yi niyya. Nan ta faɗa mata address ɗin nata, sannan suka yi sallama kamar kar su rabu, sai ka ce waɗanda suka daɗe da sanin juna. Kafin Kubra ta bar asibitin sai da ta tabbatar da ta biya komai da ake buƙata na jinyar Kalisa, sannan ta bar asibitin ba tare da ɓata lokaci ba ta samu motar Kaduna suka ɗau hanya. Cikin amincewar Ubangiji suka sauka lafiya ta ƙarasa gida, nan kuma aka ci gaba da shirye-shiryen biki ba kama hannun yaro. A ɓangaren Kalisa kuwa ba don taso ba sai dan ba yadda za ta yi, domin likitoci sun ƙi bari ta bar asibitin, haka dole ta ƙara kwana a asibitin. Aikowa shigari wuraren ƙarfe 10 na safe ta salallaba ta faki ido ta gudu daga asibitin gaba ɗaya. Hankalinta ya yi na gida, har wani zazzaɓi zazzaɓi take ji idan ta tuna mai za ta je ta tarar a gidan. Ta san yau ko da duk mutanen duniya za su taru ne to fa babu wanda ya isa ya hana Adana yayyanka ta, sai dai wani iko na lillahi. Rakuɓa take jikin garin gidan Adana tana tunanin irin ƙaryar da za ta yi ma Adana ɗin idan ta shiga. Ta kusan minti 10 a haka cikin rashin abin yi, ganin dai ba ta da wani madogara sai Allah kuma shine gatanta, yasa cikin sadaukarwa ta saka kafa tare da shiga cikin gidan da sallama kamar yadda ta saba. Duk da ta san Adana ba ta so, amma ita kam ta kasa denawa. Zuciyarta cike da tsoro, amma haka ta daure tana karanto duk addu'ar da ta zo bakinta, kuma bata saki sai ta kai ƙarshe sannan ta ɗauko wata. Wani irin tsinkewa zuciyarta ta yi lokacin da suka yi ido huɗu da Adana da ke zaune saman wani fasasshen tulu a tsakar gida. Ta zubo ma ta jajayen idanunta da suka sha kwalli fari tas, ga wani irin rikitaccen kallo da take binta da shi, wanda tsabar tsoro ya sa cikin Kalisa murɗawa ya kuma bulle tare da Ba da wani irin sauti ƙulululu. Har kin dawo daga yawon ta zubar ɗin, ashe za ki dawo da wuri har haka? Ai na yi tsammanin ni da sake ganin ki kuma sai ranar da jakin baban gida ya ƙaho. Adana ce take magana tare da wani irin tashi tsaye gaba ɗayanta kamar za ta faɗa ma Kalisa. Ai da sauri Kalisa ta ja baya tare da zubewa a ƙasa ta haɗe hannu biyu. Na san na yi laifi, amma dan Allah ki yafe min Adana, na rantse miki ba da gangan na yi ba. Harbi na wannan mutumin da na baki labari na watsawa ruwa yayi, shine aka kai ni asibiti, su kuma suka ƙi sallama ta na dawo gida. Yanzu haka ma gudowa na yi daga asibitin. Na roƙe ki da ki yafe mini. Wani shegen murmushi Adana ta saki tana kuma raya wannan lokacin ne ya dace da aiwatar da ƙudurinta akan Kalisa, duk da cewa ta ga komai da ya faru da Kalisan a cikin ƙwaryar tsafinta, amma saboda tsabar mugunta da rashin tausayi a wani irin zafafe ta ɗago Kalisa da ke durƙushe tare da kifa mata wasu tagwayen maruka hagu da dama da kuma ƙara mata tare da shaƙo wuyanta tana faɗi, to ba harbi ba, idan ma kashe ki yayi kika dawo babu abin da ya shafe ni, kin ji ko wulaƙantacciya kawai. Yau ɗin nan zan aiwatar da ƙudurina a kanki domin Gulmus ya faɗa min cewa sai idan ba kya raye ne kawai babban burina nan duniya zai cika. To ni kuma yanzu zan yi amfani da wannan damar ta hanyar raba ki da rayuwar taki, tunda ita kanta mahaifiyarki da ta haife ki a cikinta ba ta buƙatar ki a tare da ita, tunda har ta iya jefar da ke a daji cikin dare tun kina jaririyarki kuma bata ƙara waiwayar ki ba. Adana ta ƙarasa magana tare da sakin Kalisa ta yi baya sosai kamar za ta faɗi, tana kama wuyanta tare da sakin wani irin tari. Yi take kamar za ta shiɗe saboda tsananin azaba, amma hakan bai hana ta ɗagowa ta dubi Adana da idanunta da ke zubar da hawaye cikin sallama komai na al'amarin duniya da ba tabbas a cikinta ta ce, na roƙe ki Adana, kafin ki kashe ni ki faɗa min wace ce mahaifiyata kuma tana ina ne a yanzu. Dariya Adana ta yi, ha ha ha, wato wasiyar ƙarshe ba, to shikenan kar ki damu, tabbas zan faɗa miki wace ce mahaifiyarki, ki matso kusa ki ji. Ta faɗa tana yi ma Kalisa nuni da ta ƙaraso inda take. Da ƙyar Kalisa take takawa zuwa yanzu tarin ya lafa mata. Da isar ta wurin da Adina take tsaye ta buɗe baki domin magana ne nan daidai lokacin da Adina ta fito da wani abu mai tsini ga kuma kaifi daga jikinta. A wani irin hanzarce ta fakaice idon Kalisa ta damƙo hannun Kalisa, sannan ta saka wannan kaifaffen abu mai kama da kifiya ko aska ta yanki hannun Kalisa daidai saitin jijiyar hannun. Ai kuwa nan da nan jini ya fara tatsatsa tamkar an buɗe famfo. Lokaci guda kuma jini ne ke fitowa daga hancin Kalisa har da ma kunnenta. Lokaci guda ta fara ganin dishi-dishi sakamakon wani irin raɗaɗin azabar da tun da ta zo duniya take fuskantar azabtarwar Adina ba ta taɓa ɗanɗanar mai kamar wannan ba tun sa'ilin da Adina ta yanke jijiyar hannunta da wannan abu mai kama da aska. Dafin da ke jikin shi ya fara aiki a jikin Kalisa da shi ne sanadiyar zubar da jini hancinta da kunnenta ke yi. Tangal-tangal ta fara kamar wacce ta yi tatil cikin tsananin fita daga hayyaci, yayin da zuciyar Adina yake fari kal ganin halin da Kalisa ta shiga ya tabbatar mata da lokacin nasarar cikar burinta ne yayi, tunda za ta kawar da Kalisa. Zama ta yi babu ko ɗigon tausayi bare kuma imani a tattare da ita, tana kuma ƙyaƙyata dariya san ranta. Hanyar ƙofar gida Kalisa ta nufa, idanunta na ƙoƙarin rufewa amma ta ƙi ba su damar su rufe ɗin, yayin da hannunta ya ci gaba da zubar da jini yana ɗiga a duk inda ta wuce tare da ba da sautin ɗigar da yake yi ɗis ɗis. Cikin fitar hayyaci da neman agaji ta fice daga gidan. A daidai lokacin da ta fice ne kuma wata 'yar guguwa ta bayyana tsakar gidan, da hakan ya sa Adana miƙewa a zabure tana duban Gulmus da ya bayyana a tare da wannan guguwar. Nan take ta fara rattabo masa kirari kamar yadda ta saba a duk lokacin da ya bayyana. Ha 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 ha, kin yi aiki mai kyau Adana, domin komai ya tafi daidai kamar yadda muka umarce ki, kuma ki jira kaɗan burinki zai cika, za ki samu duniyar a tafin hannunki kafin kuma ki jira mummunar ƙarshe. Adana tana zube ƙasa tana sauraron sa har ya gama wannan maganar a gare ta mai kama da hannunka mai sanda, kuma ta fahimci komai, sai dai ko kaɗan maganarsa ta ƙarshe bata dame ta ba, sai ma gyara durƙushan da ta yi kamar mai neman gafara ta fara faɗin, ya shugaba na Gulmus, amma na ce shin menene amfanin barin Kalisa ta fita tana zubar da jini? Gani nake kamar wani ko wata za a iya ganin ta cikin wannan hali kuma a taimaka mata, kaga daga nan kuma shirinmu ya tarwatse gaba ɗaya, ni kuma daga nan tawa ta same ni, ƙarshe na ya zo. Ta faɗa ne a yayin da take zazzare jajayen idanunta tare da kasa kunne domin sauraron amsar da Gulmus zai bata. Da wata dariya Gulmus ya ƙara kecewa jin kalaman Adana. Babu wani bil'adam da zai iya ganin wannan yarinya Kalisa a halin yanzu da take ciki, ko da kuwa ita ce ta ƙara.
Ga kowaye da zummar ya taimaka mata, to fa ba zai iya ganinta ba a dalilin gubar da ke jikinta, abin da kika yanke ta da shi mai ɗauke da sinadarin da ya zama silar haka. To kenan Kalisa ba za ta taɓa tsira ba, dole ne ta mutu, dan mutuwar nata shine mukullin cikar burinki. Na tabbatar miki babu mai iya ganin Kalisa bare kuma ya taimaka mata, babu shi. Idan akwai shi to mutum ɗaya ne wannan. Shuru Gulmus yayi bayan ya faɗi hakan. Cikin tashin hankali Adina ta ce, wane ne haka kenan ya shugabana Gulmus? Ina roƙo da a yi gaggawa sanar da ni domin na yi matafkar hanci da gaggawa. Ta yi magana tana ƙara zubewa gaba ɗayanta a ƙasa. Gaba ɗaya Gulmus da ke tsaye a iska kamar za ta yi masa sujada. Mu ma kanmu ba ma iya ganin ko wane ne wannan, sai ma duhu da muke gani, amma na tabbatar da ko shi ɗin ma wane ne, to ya kasance wannan yarinya Kalisa ita ce ƙaddararsa. Haka zalika shi ma shi ne ƙaddararta. To wannan mutumi ne kawai zai iya ganin ta a halin da take ciki kuma ya taimaka mata ba tare da wani abu ya same ta ba, saboda ƙaddarorin haɗe yake da nata. Hankalin Adana ya kasa kwanciya da jin kalaman Gulmus, kai kawo kawai take yi a halin yanzu. Tun bayan gama yi mata wannan bayani da Gulmus ya yi ya ɓace, shine yanzu take kai kawo cikin rashin madafa, duk da cewa Gulmus ya tabbatar mata babu mai iya ganin Kalisa bare har ya taimaka mata. To amma hankalinta ya gaza kwanciya akan wannan mutumi da Gulmus ya ce shine ƙaddarar Kalisa, tana tsoron kar su haɗu ta sama akasi wannan abu da hakan ya ka iya zama babbar barazana ga cikar burinta kuma ya kawo ƙarshen ta ma gaba ɗaya. Ainihin gaskiyar lamarin mai cike da sarƙaƙiya shine bisa umarnin Gulmus ne Adana ta ɗauko jaririya nan da uwarta ta yasar a daji kuma ta gudu ta barta, sannan ya saka ta ta raini yarinyar cikin azabtarwa da wahalarwa tun yarinyar tana ficiciya da ita, saboda hakan ne kawai za ta rabu da dukkanin wani tausayi da jin kai har imani ma. Kuma a yanzu ma ya saka ta bar Kalisa ta fita daga gidan tana zubar da jini, domin duk jinin Kalisa da ya ɗiga a ƙasa yana nufin babban nasara ce a gare su. Sakamakon mutuwar Kalisan suke nema ta kowace hanya, da hakan shine dalilin su na saka Adana ta raine ta, saboda yarinya akwai wani baiwa na musamman a tattare da ita kuma da shi aka haife ta. Kaɗan daga ciki shine gani har hanji da take, kuma sauran su ne za su zama sanadiyar kawo ƙarshen su a doron ƙasa nan da wani ɗan lokaci kaɗan ba mai tsayi ba. Shine su kuma suka yi amfani da wannan damar, a ganin su dabara ce da za ta zama silar mutuwar Kalisa. Sun yi haka ne ba tare da sanin me ka iya faruwa a gaba ba, domin ko Ubangiji shine kaɗai yake da sani akan abin da zai faru ga bawansa, walau kairan ko sharran. Abin da Gulmus ya saka Adana ta aiwatar ba wai don cikar burinta ita ɗaya bane, har nasu cikon burin na son kawar da Kalisa, sai dai ita Adana bata san da hakan ba. Assalamu alaikum. Wannan sallamar da Adana ta ji shine abin da ya sa ta juyo a fusace. Wani ɗan kaza kazan ne yake min sallama a cikin gidana? Ta tambaya a fusace tana bin matan da suka shigo da kallo mai firgita ɗan hanci. Gaban Hajiya Turai ne ya buga da ƙarfi sakamakon sha ta manta da inda suka shigo ne ta yi sallama, gashi za ta ja ma kanta salalan tsiya. Afuwan ya ke babbar bokanya da babu ya kamar ki, a yi ma ƙanwata afuwa, mantawa ta yi da inda ta zo ne shi yasa ta yi sallama, cewar Hajiya Mero tana mai ƙanƙantar da kai tamkar wacce take gaban mahaliccinta, ba wannan ba wai gaban Adina ba. Ganin abin da Hajiya Mero ta yi ne yasa ita ma Hajiya Turai cikin sauri ta yi ƙasa da kai tana neman afuwa. Adina bata ce musu komai ba sai wata uwar kwafa da ta ja tana nufar ɗakin da take ganawa da mutane irin su, domin mata gane su, su ne dai waɗannan da suka zo kwanaki ta ce su dawo bayan kwanaki 10, shine yau cikar kwanaki 10 suka dawo. Ganin haka su ma suka bi bayan ta ciki wuri suka samu suka zazzauna suna sauraron inda za ta fara. Ita ko Adina sai da ta gama zazzana ƙasar ta ɗauko wata ƙwarya kan ƙwarbuzinta da take kai, sannan ta ɗauki wani abu daga cikin kayan tsaface-tsafacen nata mai kama da carbi ta miƙa wa Hajiya Turai da sauri. Turai ta karɓa tare da zaɓar ɗaya daga ciki ta miƙa ma Adina. Bayan wasu ɗan mintoci ta kashe tana dube-dube tare da karanto wasu latsibbai ne. Ta ɗago tana bin Hajiya Turai da wani kallo da ya firgita ɗan hanjin Hajiya Turai. Ta fara zazzare ido cike da tsoro. Cikin wata kalan murya da tafi murya Adina ta asali girma da amo wurin fita, Adina ta fara magana kamar haka: tabbas aure zai yiwu tsakanin ɗiyarki da kuma wannan yaro Abubakar, domin akwai rantsatsar rabo a tsakaninsu, sai dai fa kafin nan za a sha gwagwarmaya, za a fuskanci ƙaddarori iri-iri mummuna, kuma za a shiga tashin hankali fiye da yadda ake zato da tsammani. Kuma sannan ki sani ita waccan yarinya Hafsa da Abubakar zai aura, ita ma akwai rabo rantsatse a tsakaninta da shi, kuma auren su ba fashi, domin mun yi duk abin da za mu yi aure ba fashi, babu hanyar dakatar da shi, duk da cewa lamarin zai kasance ba yadda ake so ba.
Zufa Hajiya Turai ta fara gogewa, duk da ta gefe guda tana farin ciki da ya kasance akwai aure tsakanin ɗiyarta da kuma Abubakar ɗan yayanta mai martaba. To ranki shi daɗe bokanya Adana, babu wata hanya da za a bi ko da an yi auren ya kasance sun rabu sannan sai ya auri ɗiyar tawa? Ta tambaya cike da zumuɗi jin amsar da za ta kwantar mata da hankali. Aure ba fashi, kuma ba mu ga alamar rabuwa a tsakanin auren da za su fuskanci ƙalubale da yawa a ciki, amma mutuka raba. Sannan kuma mun yi ƙoƙarin gano wata hanyar, sai dai ba ma iya ganin komai sai wani irin haske ta idan mu ba mu yi wasa ba illa zai yi mana, ga kuma wani duhu a gefe shi ma da yake ƙoƙarin ganin ya yi nasara akan hasken, sai dai ba mu da sani akan waɗannan duhu da haske daga inda suka fito. Bayanin Adana kenan a taƙaice. To tunda kuwa haka ne, ranki shi daɗe bokanya, a yi duk yadda za a yi a sanya tsana tare da ƙiyayya a tsakanin su ta yadda dole ko ba sa so za su rabu, cewar Hajiya Turai. Shikenan, babu matsala, za mu gwada mu gani, idan zai yiwu za ki gani a bayyane. Cike da matsanancin farin ciki da jin daɗi Hajiya Turai ta amsa tare da fito da wasu damin kuɗaɗe, bundles kuma dollars, da ita kanta bata san adadin su ba, ta ajiye ma Adana a gabanta tana faɗin, ga cikon kuɗaɗen nan kamar yadda muka yi alkawari, ranki shi daɗe bokanya. Kallon kuɗin bayan Hajiya Turai ta aje Adana ta yi, ai kuwa take a wurin suka ɓace daga inda suke, sai ga su cikin wata ƙwarya da ke gefenta. Ke kuma Hajiya Mero, me ke tafe da ke? Adana ta yi tambayar ga Hajiya Mero da ta nutsu tana jira a dawo kanta. Baki da fuska a washe Hajiya Mero ta amsa da faɗin, ba abin da yake tafe da ni sai cikon kuɗaɗen ki aiki da na kawo, domin kuwa aiki ya ci, don ko da idanuna na gani a bayyane wannan yaro Arzan ya lalace sama da yadda na so ya yi, domin a yanzu baya ma tare da mahaifiyar tasa da ke halin jinya. Na fi tunanin ma ya koma cikin 'yan ta'adda ne da zama, dama kuma da hakan ya dace tunda ya yi kuskuren zuwa a matsayin ɗan kishiyata. Ta ƙarasa magana tana direwa Adana kuɗaɗe a gabanta kafin suka yi ma bankwana suka fice da baya-baya daga ɗakin, sannan suka bar gidan zuciyoyinsu kal da farin ciki. Suka shiga mota, direba ya ja su don komawa Kaduna. Ita kuma Hajiya Turai a Kaduna za ta bi jirgi zuwa Abuja inda take zama tare da mijinta. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanta muku wannan littafi mai suna Ba Tabbas.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta.